Babban jigon APC kuma tsohon gwamna ya caccaki Hukumar Tsaro ta Farin Kaya wato DSS kan tada yamutsi da suka yi a ƙoƙarin tafiya da Emefiele kotu. Tsohon gwamnan ya gaya wa shugaban ƙasa irin matakin da ya kamata ya ɗauka a kan DSS ɗin. Bayanai sun bayyana a kan hakan. A gefe ɗaya kuma za ku ji yadda 'yan bindiga suka sake kai farmaki gidan babban jigo mai faɗa a ji a cikin jam'iyyar PDP kuma sanata mai ƙarfin iko a jam'iyyar ta PDP, ya bayyana takaicinsa a kan abin da 'yan bindigan suka buƙata a gidan. Bayanai sun bayyana daga gurin jigon na PDP a kan abin da 'yan bindigan suka yi a gidan nasa. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Biyo bayan rikicin da DSS suka tada a kotu kan tafiya da Emefiele, babban jigo kuma tsohon gwamna ya caccake su kuma ya faɗi matakin da ya kamata Tinubu ya ɗauka a kansu. Ana ci gaba da caccakar jami'an hukumar DSS biyo bayan rikicin da ya faru tsakaninsu da jami'an gidan yari a kotu. Tsohon gwamnan jihar Ekiti, Ayodele Fayose, yana cikin masu sukar abin da jami'an na DSS suka yi wajen shari'ar Emefiele. Fayose ya bayyana abin da jami'an na DSS suka yi a matsayin abin kunya da ka iya taɓa kimar gwamnatin Tinubu. Tsohon gwamnan jihar Ekiti, Ayodele Fayose, ya yi martani dangane da abin da ya faru tsakanin jami'an tsaro na farin kaya DSS da na hukumar gidajen gyaran hali NCOS a kotu bayan kammala shari'ar Emefiele. A cikin wani bidiyo da ya yaɗu a intanet, an ga jami'an na DSS na ja-in-ja da jami'an gidan gyaran hali kan wanda zai tafi da Emefiele. An bayyana cewa kotun ta bayar da belin Emefiele kan Naira miliyan 20 tare da ba da umarnin tsare shi a gidan gyaran hali kafin sharuɗɗan belin da kotun ta gindaya su cika. Sai dai jami'an na DSS sun yi biris da umarnin kotun, inda suka dage cewa su ne za su tafi da shi ba jami'an gidan gyaran halin ba. Hakan ta sa aka samu yamutsi wanda ya kai ga jami'an na DSS kyakketa wani babban jami'in hukumar gidan gyaran halin kaya. 'Yan Najeriya da dama sun caccaki jami'an hukumar na DSS kan abin da suka yi gami da nuna rashin dacewar hakan. Da yake mai da martani kan lamarin, Fayose ya ce abin da jami'an DSS ɗin suka yi ya taka doka kuma zai iya ɓata wa gwamnatin Tinubu suna. Tsohon gwamnan ya yi martanin ne a shafinsa na Twitter, inda ya nemi Tinubu ya ɗauki mataki cikin gaggawa don gudun kar su ɓata sunan gwamnatinsa kamar yadda suka yi wa gwamnatin baya. Ya kuma nemi Shugaba Tinubu ya yi gaggawar sauya shugabancin hukumar tare da neman a hukunta wanda ya kitsa abin da ya faru a Babbar Kotun Ikoyi da ke jihar Legas a ranar Talata. Haƙiƙa wannan abu da ya faru dai babban abin kunya ne wanda babu daɗin ji bare kuma daɗin faɗa. Domin kuwa a cikin bidiyon an hango yadda aka kyakketa wa jami'in hukumar gidan gyaran halin kaya tare da riƙe shi da kokawa wanda hukumar DSS ɗin suka yi a cikin harabar Babbar Kotun Tarayyar da ke Ikoyi, jihar Legas. Wannan rikici ya faru ne sakamakon ja-in-ja da ta ɓarke tsakanin hukumar gidan gyaran halin da kuma DSS ɗin, inda kowane ɓangare a cikinsu ya dage cewa shi ne zai tafi da Emefiele ya ci gaba da tsare shi a gurinsa. Wannan musun shi ne ya jawo har aka yi ta cece-kuce, ƙarshe abin ya zama rigima. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na biyu. 'Yan bindiga sun kai mummunan farmaki gidan tsohon shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, Sanata Walid Jibrin. A cewar tsohon shugaban na BOT, 'yan bindiga sun farmaki gidan nasa ne wanda yake haya a birnin tarayya Abuja. Tsohon shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP), Sanata Walid Jibrin, ya koka kan yadda 'yan bindiga suka kai farmaki a gidansa da yake haya a birnin tarayyar Abuja. Jibrin ya bayyana cewa 'yan bindigan su takwas sun zo ne cikin manyan motoci ƙirar SUV guda bakwai ɗauke da muggan makamai, cewar rahoton The Punch. Ya bayyana cewa 'yan bindigan sun umarci mai kula da gidan nasa mai suna Auwalu da ya kai su ɗakin kwanan shi, inda suka hargitsa shi tare da ɗauke wasu muhimman takardu. A cewarsa, sun gaya wa mai kula da gidan cewa suna neman Naira biliyan 5, makamai da wasu takardu, sannan daga baya suka lalata masa ɗakin kwanansa kafin su bar gidan. Hakan na zuwa ne dai bayan wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun farmaki gidan ɗan takarar shugaban ƙasa Na jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP) Atiku Abubakar da ke Adamawa. Jibrin, yayin ganawa da manema labarai a Kaduna ranar Talata, ya bayyana cewa akwai tsokana wani ya yi tunanin yana da Naira biliyan 5, inda ya ce asusun ajiya ta banki a fili suke ga duk hukumar da ke son bincikawa. Ya kuma yi bayanin cewa wannan shi ne karo na biyu da 'yan bindiga suke farmakar gidansa. Rahoton Vanguard ya tabbatar da hakan, inda ya ci gaba da cewa sun ɗauke mai kula da gidan sannan suka ajiye shi a wani waje bayan sun gaya masa cewa suna neman tsabar kuɗi har Naira biliyan 5 da makaman da na ajiye, amma ba su samu komai ba. Tuni har na kai rahoton ga Sufeton 'Yan Sanda na ƙasa, wanda ya umarci Kwamishinan 'Yan Sanda na birnin tarayya ya kula da lamarin. Kwamishinan yana ci gaba da bincikensa a kan lamarin. A wani labarin kuma, an ƙara tsaurara matakan tsaro a gidan Atiku Abubakar biyo bayan harin da 'yan Boko Haram suka kai gidansa. An ƙara tsaurara matakan tsaron ne a gidan Atiku Abubakar wanda yake a birnin Yola, inda aka cafke waɗanda ake zargin 'yan Boko Haram ɗin ne da suka kai hari gidan. 'Yan Boko Haram ɗin dai da aka kama a gidan Atikun su huɗu ne wanda ake zargin, an kuma miƙa su ga jami'an hukumar sojoji domin yin dogon bincike a kansu tare da yanke musu hukuncin laifin da suka aikata. Wannan lamarin dai da ya faru a gidan Atiku Abubakar ɗin da ke jihar Adamawa a cikin garin Yola ya sanya wa mutanen da ke zaune a cikin unguwar damuwa da tsoro da kuma firgici. Inda a baya har muka bayyana muku yadda wani mazaunin unguwar ya ba da labarin irin firgicin da matarsa ta shiga a sakamakon wannan lamari da ya auku a cikin unguwar tasu na ƙoƙarin kawo harin da 'yan Boko Haram ɗin suka yi gidan Atiku Abubakar ɗin wanda ke cikin garin Yola, jihar Adamawan Najeriya. Hakika lamarin 'yan bindiga dai ya zama ruwan dare a halin yanzu. Kai hare-hare da suke gidan manyan mutane har ma da talakawan. 'Yan bindigar ba su ƙyale kowa ba, babu mai kuɗi babu talaka. Suna kashe mutane babu wani dalili haka kawai, tare da kwashe dukiyoyin al'umma da kuma azabtar da su ba tare da wani dalili ba. Wannan lamari dai na 'yan bindigan lamari ne mai ban tsoro, duba da yadda gwamnati ta kasa shawo kan matsalar. Suna ta cin karensu babu babbaka, suna yin abin da suka ga dama, suna kai hare-hare duk inda suke so kuma su kashe wanda suke so, gami da azabtarwa da wahalarwar da suke wa mutane. To muna fatan dai Allah ya mana tsari da waɗannan mutane kuma ya kawo zaman lafiya a ƙasar Najeriya mai ɗorewa tare da kwanciyar hankali. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.